عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a, ɗan uwa, musamman waɗanda suke sauraron wannan gidan rediyo da gidan talabijin mai suna Bakandamiya, waɗanda ke tare da mu a cikin wannan shiri da wannan gidajen rediyo da talabijin ke gabatarwa mai suna Mimbar Musulunci. Alhamdulillahi, inda ana tare da mu kamar da aka saba, muna magana ne kan azumin watan Ramadan da muka yi magana a kansa, kuma muka yi magana a kan 10 ɗin ƙarshe, sannan muka yi magana a kan cewa abubuwan da ya kamata, ma'ana darussan da ya kamata mu koya a cikin watan azumi wanda shi Allah subhanahu wata'ala yake koya mana. Dan duk abin da kaga Allah ya kawo, to ba yana ana yin shi ba ne haka nan kawai ya zo ya wuce. A'a, ana so a karantar da al'umma. Makaranta ce, ko menene makaranta ce wadda za a koyi wasu darussa a cikinta. Ko da kisoshi da Allah subhanahu wata'ala ke ba mu na annabawa, to ba ana ba mu su ba ne kawai haka nan dan su wuce kawai. A'a, ana so mu koyi wani abu ne a cikin su. Sallah akwai abin da take koyarwa, zakka akwai abin da take koyarwa, aikin haji, tafiyar ka duka baki ɗaya akwai abin da kake so ka koya a cikinsa. To duka qawaidul Islam ɗin nan, tun daga tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, to wasu makarantu ne, wasu abubuwa ne wanda ake so ka koyi wasu abubuwa ciki kuma da darussan da kake koyi a ciki. To shi azumin nan, in muka tuna da huɗubar da shi sallallahu alaihi wasallam ya mana wanda muka yi magana a kanta, to manzon Allah ya wannan huɗubar ta tattaro abubuwa da yawa. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa an bani matattaran maganganu, ma'ana jawami'ul kalim. A jawami'ul kalimi su ne matattaran bayanai. Ya kamata a tabbatar da cewa duk maganar da manzon Allah zai, to irin karatun da ke cikinta da abin da ke cikinta Allah kaɗai san iyakarsa. To yana daga darussan da azumi ke koya mana. Duk ibada da ka sani kana yi, to ana yin ta ne saboda wani abu. Amma shi azumi ana yin shi ne lillahi fillahi. Ba wani abin da za ka yi, abin da azumi ke koya mana, to yana daga cikin shi ne ikhlasi, ma'ana yi saboda Allah. Idan mai azumi, to za ka gan shi shi kaɗai cikin ɗakinsa, kamar da muka bayani can baya, ga abincinsa, ga abin shansa, ga iyalinsa cikin gida, amma sai ya ba su saboda Allah. Saboda haka azumi yana koya man, yana daga cikin abin da yake koya mana yi saboda Allah. Ko me za ka yi, ka yi shi lillahi fillahi khalisa, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu ad. Ba a umarci kowa ba ko ko umarci mutane ba sai dan su bauta ma Allah, kuma duk ibada za su yi ta lillahi. To yana daga darasin da azumi ke koyarwa, duk abin da za a yi saboda Allah. Dan ko da kana yin wani abu kana nuna ko dan a yaba ma, ko dan saboda wani ya ji daɗi, ko dan wani ya ji haushi, to in azumi ya zo to ka koyi cewa azumin nan fa ka yi shi ne saboda Allah. Ba mai ganin ka, ba wanda kake tare da shi, amma kuma azumin nan ba yadda za ka ci wani abu ko ka aikata wani abu wanda aka ce an hana shi. Saboda haka shi yasa babban darasin da muke koyo cikin azumi shine yi saboda Allah. Babu abin da ya kamata mu tsare kamar yi saboda Allah. Dan duk wata ibada da kai in ba saboda Allah kai ta ba, to zaka ga Allah bai ansa ba. Saboda riya in ta shiga cikin abu tana bata aiki ƙwarai da gaske, tana bata aiki duka baki ɗaya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-riya'u shirkul asghar, ita riya shirka ce karama. Saboda haka duk mutumin da yayi wani aiki amma ya haɗa Allah da wani cikinsa, to Allah sai ƙyale mu wancan, ya ƙyale mu wancan. Ita kuma riya kala kala ce. Dan ita shirka Kamar an ce shirkul asgar, to tunda aka ce shirkul asgar akwai shirkul akbar. Dan ita shirka kala uku ce: akwai shirka bayyananna, akwai shirka boyayya, akwai shirka mafi boyuwa. Allah subhanahu wataala yana cewa inda shirka bayyana take, malamai suna cewa shirkun jaliyun wa shirkun khafiyun wa shirkun akhfa. Akwai shirka bayyananna wanda Allah subhanahu wataala yake faɗa yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta a haɗa shi da wani abu. Duk mutumin da ya ɗauki wani abu ya ce shi ne Allahnsa, shi yake bauta ma, to in ya je lahira da wannan aikin, ma'ana bai tuba, wato Allah bai gafarta mai. Amma matuƙar mutum ko me yake, duk kafir da mutum ke a nan duniya, to in ya tuba Allah ne an sa tubarsa. Dan Allah na faɗa cikin Alƙur'ani na cewa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. A gaya ma kafirai in suka hannu akan wannan kafirci da suke, to Allah zai gafarta musu. Wannan shine shirka. Mutum duk da ya zama mushriki ne, to Allah bai gafarta shirka, amma in an mutu ana yi. Amma in cikin nan duniya aka ba shirka, to Allah zai gafarta. Tun daga kafirai nan da yawa suna kafirai, amma suka tuba suka zama musulmi, kuma Allah ya anshe su, sun mutu suna musulmi. Sai shirka boyayya, ita ce riya. Allah na faɗa inda ya faɗe ta cewa cikin suratul Kahfi: man kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Wanda duk yake so ya haɗu da Allah lafiya lau da aikinsa, to ya bauta ma Allah, kada ya haɗa shi da wani ɗaya wurin bauta. Kar ka yi ibada don wani ya ji daɗi, kar ka yi ibada don wani ya ji zafi, kar ka yi ibada don wani ya gani a yaba maka. To duk wannan da mutum ya yi, to ya yi shirka wadda take karama. Shirka kuma a hafa wadda take mafi boyuwa, ita ce shirka wadda take cikin zuciya, ko son ranka, ba ma wani ya gani ba, ko son zuciyarka ka yadda ya ebe ka ciki. Allah na faɗa a cikin suratul Nisa'i yana cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Shi ko komi har shay'u ka hidda shi, ka hidda shi daga cikin ibadarka. Ku bauta ma Allah, kada ku haɗa komai, kada ku bauta mashi saboda komi, ko da shay'u ne to ka fidda. Saboda haka shi yasa shirka wannan tana muƙabala da Islam, wannan tana muƙabala da iman, wannan tana muƙabala da ihsan. Wanda duk yake shirka, wanda duk yake shirka jaliya, yana bauta ma wani abu ba Allah ba, to wannan sunan shi mushriki, wannan ba musulmi ba ne. Wanda kuma ke riya wurin aikinsa, yana haɗa Allah da wani wurin aiki, wani ya yaba ko wani ya ji haushi ko wani ya ji daɗi, to wannan ba mumini ba ne. Tana muƙabala da iman kenan. Shirka kuma ɓoyayya a hafa, ita kuma tana muƙabala da ihsan ne. Idan shi addini kala kashi mataki uku ne: akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. Saboda haka ake son lalle ne mutum ya ƙoƙari ya san cikin matsayin ihsan ɗin. Wani mai waƙa yana faɗa na cewa amma ihsan faqala man dara an ta'budallaha ka annaka tara in lam takun tarahu innahu yarak wad-dinu zis salasi khudh aqwa ura. Yace amma shi ihsan, wanda ya san Allah shine manzon Allah ya faɗa ce an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in kai baka ganin sa shi yana ganin ka. To addini fa ma'abucin mataki uku ne. To kai ka ɗauki mafi ƙarfin igiyarka, in ka tashi ka riƙe igiyoyin guda uku baki ɗaya. In ka riƙe ɗaya to ka riƙe ta Islam, in ka haɗa da ta iman to igiyarka ta zama biyu, in ka haɗa da ta ihsan to ka riƙe igiya uku. Wanda riƙe igiya uku ya fi wanda riƙe igiya huɗu, wanda riƙe igiya ɗaya. Saboda haka wannan hadisi wanda ya zo ana nan muna karantar da shi, ko da cikin Islamiyu za ka ji shi, wanda sai na Umar ke cewa muna gaban manzon Allah, sai mala'ika zo ya tambayi manzon Allah me ke Islam, me ke iman, me ke ihsan. Wannan hadisi da shi ke bayyana. To saboda haka shi azumi to yana nuna lalle ne mutum ya abu saboda Allah ba tare da ya haɗa Allah da wani abu ba. Saboda haka shi yasa ake son a yi azumi, a koyi wannan darasi da azumi ya ba mu na yi saboda Allah. Kowane abu malamai na cewa duk wata ibada to amma wani ita, amma banda azumi. Akwai wanda ake masalla, akwai wanda ake ba zakka, akwai wanda ake duk wata ibada da ka sani to ana yi ma wani Allah ita, amma banda azumi. Shi yasa zaka ji shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani ni ke sakawa da shi. Saboda haka shi yasa ake fatan cewa irin darasin da muka koya na ikhlasi, na yi saboda Allah cikin azumi, to lalle ne mu ƙoƙari mu zarce da shi. Duk abin da za mu kan mu sa kowa ciki, kan mu biɗi yaban mai yabo, kar mu biɗi zargin mai zargi. Duk wanda Ya zarge ka saboda kana abu saboda Allah, ba ruwanka da shi, ba shi yasa ka ba. Shi Allah da ka hada shi da wani sai ban ma wancan. Kamar yadda Allah ke faɗa, inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne saboda Allah, ba mu neman godiya wurin ku, ba mu neman a sakamako. Faɗa cikin Qur'ani ta ala lillahi dinil khalis, lalle Allah bai asa abu sai addini wanda ake saboda shi. To da kamar hidda riya daga cikin kanmu, kamar yadda azumi din ne ya koyar da mu, muna yin azumin mu saboda Allah, ba dan yabo ba, ba dan zagi ba, ba dan jin daɗin wani ba. Muna yi ne saboda Allah. Ga abincin mu, ga abin shan mu, ga iyalin mu, ga komi na mu ta, amma mun ki amfani da su saboda Allah. To mai ƙoƙari kowane irin aiki mu riƙa shi saboda Allah, ba tare da mun sa son zuciyar mu a ciki ba. Mu koyi wannan darasi da muka samu daga wannan Ramadan wanda ya koyar da mu, saboda mu samu fita daga cikin wannan ƙangi na riya. An ce wanda ke riya za a je lahira. In aka je lahira to sai Allah ya tura mala'iku a ce ku je ku kai su masaukin sa inda za su je aljanna. Imam Zahabi ya ambaci wannan cikin littafin sa wanda ake cewa Al-Kaba'ir, ya ce in aka je aka kai su aka ce to ku je ku gano masaukan ku inda za ku sauka lahira. In suka je aljanna, kun ga nan yayi, a yayi yayi sosai yayi, to sai nan sai nan da gaisa gani, sai ya ce to mu koma can akwai magana, mu koma can a koma wurin Allah. To kun ga za ku zanna ko? Eh, mun gani. To shi ne za ku zanna, amma da saboda Allah kuka yi. Amma yanzu yadda kuka gani, kuma kun nuna mutane ayyukan ku, to kuma kun ga inda za ku zanna, amma ku ce yanzu akai ku inda za ku zanna, ba nan za ku zanna ba. Shi ne sai su nadama su ce su da ma ba kai suka gano ba, wannan abu ya musu ciwo. Saboda haka ya kamata mu riƙa ƙoƙari muna yin ayyukan saboda Allah, kuma Allah ya taimake mu da yi saboda Allah din, kamar yadda muka koyi wannan darasi a cikin watan Ramadan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun.